Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin takaitattun labarai da ke zuwa muku kai tsaye daga tashar PMB TV da ke nan birnin tarayya Abuja. Ni ne naku Fani bin Salih. Yanzu ga takaitattun labaran. Jam'iyyar APC ta zargi jam'iyyun adawar ƙasar Najeriya da matasa su hau kan tituna da sunan zanga-zanga kan abin da ta bayyana da nuna gwamnatin shugaba Tinubu da wannan ta gaza a tafiyar da mulki a ƙasar nan. A wata sanarwa da sakataren yada labaran jam'iyyar ta APC Felix Morka ya fitar, jam'iyyar ta ce jerin zanga-zangar da aka yi a birnin Kano da Minna duka sun nuna inda zaƙuwar ɓangaren adawa yake na tunzura jama'a su yi wa gwamnati bore. Mr. Morka ya ƙara da cewa daidai lokacin da gwamnati ta amince 'yan ƙasa su nuna damuwarsu kan abubuwan da ke cin su tuwo a ƙwarya, kuma bai kamata a bi hanyar da bata dace ba wajen yin haka, sai dai hanyar da doka ta amince da ita. Sannan kada su mika akalarsu ga 'yan adawa da ke so su yi amfani da su domin tada tarzoma. Daga ƙarshe, sanarwar ta baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na sane da halin da 'yan ƙasa suke ciki, kuma tana nan tana iya duk ƙoƙarin da za ta yi wajen tabbatar da ganin cewa ta share musu hawaye. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya wato NIMET ta yi hasashen samun hazo da ƙura daga ranar Talata yau kenan zuwa Alhamis a sassan ƙasar nan daban-daban. A bayanin hasashen da hukumar ta fitar a birnin tarayyar Abuja, an yi hasashen samun ƙura da hazo mai tsanani da ka iya shafar tashi da saukar jiragen sama. A cewar NIMET, ana sa ran ganin hazo da ƙura mai tsanani a jihohin arewa da arewa ta tsakiya. Kuma ta ƙara da cewa a ranar Alhamis za a fuskanci raguwar yanayi na hazo da kuma ƙara jihohin yankuna guda biyu. NIMET ta ce a jihohin kudancin Najeriya za a ga sauyin yanayi a ranar Alhamis, inda da safe za a ga dishashewar yanayi, daga bisani kuma ya sai mu leƙa ƙetare. Ministan Majalisar Dokokin Ƙasar Senegal ta amince da ƙuri'ar ɗage lokacin gudanar da babban zaɓen ƙasar zuwa nan da watan Disamba na bana, daidai lokacin da waɗanda ke ƙone-ƙone a kan tituna da nufin nuna zaɓen. Yayin zaman kaɗa ƙuri'ar wadda ya kai har cikin dare a jiya Litinin, 'yan majalisu 105 ne suka goyi bayan wannan, yayin da guda ya ƙalubalance shi. Zaman da ya gudana bayan korar ɓangaren dawa daga zauren, batun ya ƙara harzuka masu gangami. Matakin majalisar ta ƙasar a ta yammacin Afirka ya buɗe hanya ga Sall ya ci gaba da jagoranci har zuwa ƙarshen shekarar nan, duk kuwa da kiraye-kirayen da manyan ƙasashen waje ke yi masa ganin shugaban bai yi karan tsaye ga dimokuraɗiyya ba. Ɓangaren adawa dai da suka bayyana matakin da Sall da juyin mulki ne. A yadda ya ce kai tsaye matakin cin mutunci ne ga dimokuraɗiyya baki ɗaya. Sai labarin wasanni. Mai horar da 'yan wasan Chelsea Mauricio Pochettino a halin yanzu baya cikin haɗarin rasa aikinsa duk da rashin nasarar da ya yi a jere. Ƙungiyar ta Blues na fargabar cewa korar Pochettino za ta sa cikin haɗarin ƙa'idojin kashe kuɗi na gasar Premier. Ƙungiyar Al Nassr ta Saudi Arabia Pro tana son ta haɗa ɗan wasan na bayan Manchester United da Faransa Raphael Varane tare da tsohon abokin wasansa Real Madrid Cristiano Ronaldo. Manchester United Ta nuna aniyar biyan fam miliyan 40 zuwa 50 kan ɗan wasan gefe na Ingila Jadon Sancho, wanda a halin yanzu an ba da shi aro ga tsohuwar ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund. Daga wannan labarun wasanni muka zo ƙarshen takaitattun labaran a daren yau. Wassalam.